Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 43 ne, inda Anta Aisha ta ce hostel mana wajen su Bili, tunda har yanzu suna nan kafin su ga su gyara su yi gyaran su. Idan kuma gidan Anti Sadiya kike so, sai ki zauna a can, direba ya dinga kai ki kullum. Kin ga da zaran kun gama exam sai a kai ki Kaduna ki gaida su mama, daga nan sai Yaya Sadiq ya yo London da ke. Suka sa dariya. Ana gobe za su Anti Aisha za su tafi, duk sun yi sukuku. Nana ta yi kamar mara lafiya. Anti Aisha ta dinga haɗa kaya har da na Nana. Yaya Ahmad ya ce, "Sweet, na ga kina ta haɗa kaya har da na Nana." Murmushi Anti Aisha ta yi, ta ce, "Honey kenan. Ina haɗawa ne saboda idan Nana ta tashi zuwa ba sai ta yi wahalar taho da kaya ba." Murmushi Yaya Ahmad yayi ya ce, "Baby na kenan. Ai da kun daina wahalar da haɗa kaya. Abin da ga kaya nan a can masu kyau da arha, ai yanzu kai ya waye, an daina ɗiban kaya masu yawa. Akwati ɗaya kaɗai ya isa." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Na sani honey, amma ka bari in ɗaukan mana ko kaɗan ne. Idan ya so jallabiyoyinmu da ƙananan kaya ka saya mana a can." Ya ce, "An gama my love, maman baby." Ya ƙarasa ya sumbaci cikin nata. Washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa London, inda Nana ta sha kukan kewar antin nata. Ita kanta Anti Aisha sai da ta yi kuka, tana wa Nana alƙawarin masu daɗi cewa da zarar sun gama jarabawa za a kawo mata ita insha Allahu. Bayan tafiyar su Anti Aisha London, har nama sai da Nana ta yi rama sai da rama ta yi Nana ta yi saboda ta yi rashin anti ɗin nata. Ta ɓangaren Anti Aisha ma ba ƙaramin dauriyar rashin Nana a kusa da ita take ba. Ta ji daɗin ƙasar sosai, uwa uba kulawar da mijinta yake bata, amma ta so a ce ita da Nana suke cikin wannan jin daɗin. Shi yasa kullum maganarta ta ƙosa Nana su gama exam ta zo London ta same ta su wuce sauran ƙasashen tare. Duk wani kaya mai kyau idan ta gani sai ta saya musu ita da Nana, domin wani sabon son Nana take ji a duk ilahirin jikinta. Ɓangaren Nana sun yi exam kuma alhamdulillah sun gama lafiya. Ta ji daɗin zama a wajen ƙawayen Anti Aisha, wato Bili da Fatima. Duk wani ƙauna da taimako sun nuna mata. Anti Sadiya ma da kanta take zuwa duk weekend ta ɗauki Nana su je gidanta. Bayan su Nana sun gama jarabawa ne washe gari suka wuce Kaduna ita da Anti Sadiya, domin su Ummita sun samu hutun makaranta, hakan ne yasa ta ce bari su tafi tare. Ta tsaitsaya ta gaida mama. Daga nan ta wuce Abuja wajen Momi, domin a nan su Sultan za su yi hutunsu. Tunda suka je Kaduna Anti Aisha ta matsa da yin waya akan a kawo mata Nana. Ɓangaren Nana da ɗin ma ta kusa ta ziyarci wajen antin nata. Wani zuwa da Yaya Sadiq ya yi haka Nana ta sa shi a gaba akan yaushe za su tafi, domin ta ƙosa ta je wajen antin nata. Da ta ga zai ja ta da wasa sai ta saka mishi kuka. Haka ne ya sa ya yi alƙawarin insha Allahu next week za su ɗaga zuwa London. A rannan kwana Nana ta yi tana murna, haka Anti Aisha da Yaya Ahmad ma sun yi farin ciki. Yaya Ahmad ya ce, "Alhamdulillahi my love, yanzu na samu in samu sakat a rage yi min mita kullum maganar Nana, to insha Allahu next week Nana na tafe insha Allahu." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Honey, ba ni kaɗai ba, har bebin da yake cikin nan nawa kewar Nana yake." Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Ƙwarai, ni ma shaida ne, domin da na kara kunne na jiya na ji yana motsi yana faɗin anti Nana." Suka sa dariya. Anti Aisha ta ce, "Wallahi har ka sa na ji farin ciki honey, kai ɗin nan na musamman ne." Yayi dariya ya ce, "Ke ma ta musamman ce baby na." Ana saura kwana 3 Nana su tafi London sai ga wani baƙon al'amari, wato Alhaji Ma'azzamu ya dawo rayuwar Nana tsindum. Bayan Baba sun fito daga masallaci sallar isha, a nan Alhaji Ma'azzam ya tari Baba suka gaisa. Baba ya ce, "Saukan yaushe?" Kwana 2 washe gari.
Alhaji Ma'azam ya ce, "Jiya jiyan nan baba, mun same ku lafiya, ya bayan saduwa?" "Da lafiya ƙalau," baba ya amsa kafin ya fara ƙoƙarin barin wajen. Alhaji Ma'azam ya ce, "Baba, dama wajenka na zo domin tafiyar ma gaba ɗaya taka ce." Cikin rashin fahimta baba ya ce, "Wajena kuma? To Allah dai ya sa lafiya." Alhaji Ma'azam ya ce, "Da farko dai ina mai baka haƙuri baba, sakamakon shirin da kuka ji ni. Bayan komawa ta Lagos na yi ciwo, sai haka ne ya sa ba ku sake ji daga gare ni ba. Amma ina mai ba da haƙuri akan maganar Khadija, domin har yanzu tana cikin zuciyata." Jinjinawa baba ya yi ya ce, "Amma ka bani mamaki sosai Ma'azam, yanzu kai baka ji kunyar tarata akan maganar Nana ba? Yarinyar da ka zo har gida ka nema ka ce kana so kuma na amince maka, daga baya ka kwatsa min ƙasa a ido, shine yanzu zaka sa ɗaɗo ka ce ka dawo kana son ta. To ka sani ni ba mutumin banza ba ne, iyalina su ne farin cikina, ba kuma na haɗa su da komai a rayuwa." Alhaji Ma'azam ya ce, "Don Allah baba ka rufa min asiri, ina son Nana kuma ina ƙaunarta, domin tun da na koma Lagos na kasa cire tunaninta cikin raina. Ka yi wa Allah kada ka hana ni aurenta baba, kan mun rai, ina maka magiya." Numfasawa baba ya ce, "A yanzu Nana tana da abubuwa da yawa masu muhimmanci a cikin rayuwarta. Kaga na ɗaya akwai karatunta, na biyu tafiya za su yi wajen antinta zuwa London, domin yanzu haka antin nata jiranta take, kuma cikin satin nan za su tafi ita da yayanta ɗan wajen yayata. To kaga kuwa ba zan iya datse mata wannan farin cikin ba ya koma wani abu daban ba." Cikin muryar rauni Alhaji Ma'azam ya ce, "Baba, wannan ai ba wani matsala ba ne. Idan ka bani dama, na yi maka alkawarin da zaran an ɗaura auren nan za mu wuce ƙasashen wajen da ita. Kuma na ga baba ai ya fi daraja a ce da mijinta ta je ƙasar wajen. Sannan maganar karatunta, ni na ɗau alkawarin za ta ci gaba da karatunta bayan an ɗaura auren." Jinjinawa baban ya yi ya ce, "Na ji duk maganarka, amma ka bari zan yi nazari a kai. Duk abin da na yanke za ka ji daga gare mu." Murmushi Alhaji Mu'azzam ya yi ya ce, "To na gode ƙwarai baba, don Allah kada abin ya ɗau lokaci, domin na fi so a yi abin ba tare da ɓata lokaci ba." Baba ya ce, "Babu damuwa, insha Allahu za ka ji daga gare mu kamar yadda na ce ɗin." Daga haka suka yi sallama. Bayan baba ya dawo gida cikin dare, kasa bacci ya yi, sai tunanin magana Alhaji Ma'azam yake, wai ai da ta je ƙasashen wajen da wani gara ta je da mijinta. Wannan magana ta tsaya mishi a rai. Idan kuwa haka ne Alhaji Ma'azzamu ya yi gaskiya, domin ita ma Aisha ai aure take, to me zai hana ita ma 'yar shi ba za ta yi aure ba tunda har ta isa auren? Gaskiya idan haka ne kuwa gara ya aurar da Nana ɗin, ita ma ta je gidan nata mijin ta samu ladan auren. Haka ya dinga saƙawa da warwarewa har garin Allah ya waye. Ko da suka haɗa masallaci sallar asuba, haka Alhaji Mu'azzam ya dinga roƙon baba akan maganar Nana ɗin. Haka ne ya sa yana dawowa gida ya ce da mama, "'Yarki fa ta yi miji." Cikin rashin fahimta mama ta ce, "Wace 'yar tawa?" Baba ya ce, "'Yarki dai Nana Khadija. Wato dai wannan alhajin wanda ya so ta wajen watannin baya da suka wuce, shine ya kuma dawowa da ƙoƙon barar shi na yana son Nana." Cike da takaici mama ta ce, "Wani irin magana kake baban Salma? Wannan ai tauye haƙƙi ne. Ya za ka ba da ‘yarka kamar sadaka wanda kowa zai iya rabawa a duk sanda ya so? Kuma da kake faɗin ya dawo da ƙoƙon barar shi, dama can wa ya kore shi? Ai shi ne ya kori kanshi. Don haka gaskiya ka janye wannan magana, domin Aisha tana nan tana jiran Nana. Idan ka duba ƙaunar da take Nana, haka dai ma ya isa ya sa ka janye wannan furucin naka." Cikin ɓacin rai Baba ya ce, "Eh lalle Fatima kin yi baƙi yanzu. Har ni uban yarinyar nan in zaɓa mata mijin aure, amma ki ce gara Aisha akan magana? Ni ne uban Nana, don haka zan ga wanda zai saka in janye wannan magana. Sannan da kike maganar Aisha, ai na ga aure take tana kuma samun lada. Me yasa ke ba za ki so taki ‘yar ta yi auren ita ma ta samu ladan ba?" To masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a Karatu na gaba a wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to za a iya danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.